To a cikin shirin za ku ji ɗan takarar jam'iyyar Republican Donald Trump ya tasamma lashe yin nasara akan kujerar shugabancin Amurka. Wasu 'yan Najeriya mazauna Amurka sun bayyana abin da suke fatan wanda ya nasara a zaɓen shugaban Amurkar suke son ya yi.
Ya kamata ta mai da hankali akan tattalin arziki domin abubuwan sun taɓarɓare.
To gaskiya ta kawo zaman lafiya a duk duniya ma gabaki ɗaya, ba wai just a nan ƙasan Amerika ba.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Zanga-zanga ta barke a Isra'ila bayan Firaminista Benjamin Netanyahu ya sauke ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant. Gwamnan jihar Bauchi kuwa ya ce sabon harajin da gwamnatin Najeriya ta kafe kan aiwatar da shi zai yi wa Arewa kisan mummuke.
An kiyasin cewa jihohin Arewa kamar ni ba zan samu abin da ya wuce biliyan 2 ba a wata. To yanzu ka san an yi haka ba za mu iya biyan albashi kenan. Muna biyan biliyan 4, biliyan 3. To in aka yi haka dama ba mu samu komai daga wajen tatan man Najeriya.
Amma za mu fara da labaran duniya. Yayin da ake ci gaba da ƙirga ƙuri'un da aka kada a zaɓen shugaban Amurka, dan takarar jam'iyyar Republican Donald Trump ya lashe jihar Georgia, ɗaya daga cikin jihohi masu muhimmanci da za su raba gardama kan wanda zai shugabanci Amurkar. Kawo yanzu dai Mr. Trump ya lashe zaɓen jihohi biyu cikin bakwai da za su yi tasiri a zaɓen. Jihar da adadin ƙuri'un masu zaɓen 16. Tun farko dai ya lashe jihar North Carolina. Ga abin da wata mai goyon bayan Trump ɗin ke cewa.
He did a great job. He was very fearless and
Ta ce ya yi ƙoƙari, ba shi da tsoro, kuma ya kula da Pennsylvania yadda ya dace. Kuma ka san wani abu, a daren nan hakan za ta tabbata. Har yanzu da dukkan ɓangarorin 'yan takarar Najeriya yadda za ta kasance a jihohin Nevada da kuma Arizona. Yayin da ake gabatar da sakamakon jiha guda, wato yayin da aka gabatar da sakamakon jiha guda biyu daga cikin jihohi bakwai na raba gardamar, yanayi ya fara sauyawa a wajen harabar Jami'ar Howard da ke birnin wato Washington DC. Bayan shafe sa'o'i masu yawa ana tiƙar rawa cikin murna da waƙe-waƙe, dubban magoya bayan da suka taru a cibiyar sun fara nuna damuwa bayan bayyana sakamakon jihar North Carolina da ke nuna cewa Donald Trump ne ke kan gaba. A ɓangare guda kuma, kakakin majalisar wakilai na jam'iyyar Republican Mike Johnson ya ce ya fara jin kamshin nasara.
A little bit, we're going to go to Mar-a-Lago, I think, and be down there with President Trump. But I think at the end of the day, I think
Ya ce nan ba da jimawa ba za mu tafi Mar-a-Lago, inda kuma a tunanina za mu tafi tare da shugaba Trump, kuma ina kyautata zaton daga ƙarshe dai mu ne za mu yi nasara. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu kada ƙuri'a sun kafa tarihi a jihar Delaware ta Amurka, inda a karon farko gaba gadi aka zaɓi wata mata maza a matsayin 'yar majalisa. Sarah McBride dai ta yi nasara da lashe kujerar majalisar wakilai ƙarƙashin jam'iyyar Democrat, inda ta kada ɗan takarar jam'iyyar Republican. Sarah ta ce nasarar da ta samu ta ƙara tabbatar da cewa lallai demokuraɗiyya ta kowa da kowa ce, ba kuma tare da nuna wariya ko kuma bambanci ba. Dubban Isra'ilawa ne suka fantsama tituna domin zanga-zangar adawa da koren ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant da gwamnati ta yi. 'Yan sanda a birnin Tel Aviv sun yi amfani da feshin ruwa da dawakai wajen tarwatsa masu zanga-zangar. Tun da fari dai Firaminista Benjamin Netanyahu ya kare matakin sauke Gallant da cewa karuwar rashin jituwa da baraka tsakaninsu a daidai lokacin da suke tsaka da yaƙi na daga cikin dalilan da ya sa ya sauke shi. Sannan kuma a yanzu ministan harkokin wajen Isra'ila Israel Katz shi ne ya zama sabon ministan tsaron ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To bari mu faro rahotannin namu daga Isra'ila, inda zanga-zanga ta barke a Isra'ila bayan Firaminista Benjamin Netanyahu ya sauke ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant. Netanyahu ya ce ya sauke Gallant ɗin ne saboda rashin yarda da aka samu a tsakanin su, sannan kuma ya sanar da cewa ministan harkokin wajen Isra'ilar wato Israel Katz shine zai maye gurbinsa. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
A baya dai Mr. Gallant na kan gaba wajen shan alwashin cewa batun musayar fursunoni da Hamas da nufin amso mutanen da ƙungiyar ta yi garkuwa da su shine abu mafi mahimmanci a gabansa. Kuma a cewar sa ana iya ɗan tsagaita wuta a Gaza domin cimma nasarar hakan. Alakar aiki tsakanin Netanyahu da Gallant ta daɗe da yin tsami. A shekarar da ta gabata ma, Rahotanni sun nuna cewa an sha yin cacar baki tsakaninsu, musamman a yayin tattauna batun da ya shafi tsare-tsaren yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas. Tsohon ministan tsaron ya kuma bayyana rashin jin daɗi a game da matakin Isra'ila na daina bayar da fifiko ga Yahudawa masu tsatsauran ra'ayi wajen ɗaukar dakarun soji a ƙasar. Jim kaɗan bayan sanar da tsige ministan tsaron ne masu zanga-zanga suka bazama a kan tituna suna kira ga Firaministan ya yi murabus da kuma neman sabon ministan tsaron da aka naɗa ya bayar da fifiko ga tattauna ƙulla sulhu domin sakin 'yan uwansu da Hamas ke riƙe da su a Gaza. Kafafen yaɗa labaran Isra'ila sun ruwaito cewa wasu daga cikin masu zanga-zangar sun kunna wuta a kan tituna tare da hana motoci wucewa. Wata ƙungiya ta iyalan mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a ranar 7 ga watan Oktoba ta yi Allah wadai da sauke ministan tsaron da Netanyahu ya yi, tana mai cewa hakan wata hanya ce ta kawo cikas ga ƙoƙarin ceto mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To bari mu je kuma kan batun zaɓen Amurka. Yayin da ake ci gaba da ƙirga ƙuri'un da aka kaɗa zaɓen shugaban na Amurka, ɗan takarar jam'iyyar wato Republican Donald Trump ya lashe jihar Georgia da kuma North Carolina, wasu jihohi masu mahimmanci da za su raba gardama kan wanda zai shugabanci Amurka. To domin jin halin da ake ciki a birnin New York na Amurka, kai tsaye muna tare da Malam Ibrahim Garba, wato ɗan Najeriya mazaunin Amurkar. Malam Ibrahim, ya ake ciki ne a nan birnin na New York?
To, kamar yadda a kusan duniya take kallon al'amari na wannan zaɓe, New York dai a taƙaice dai kai tsaye, a ita New York kusan zaɓe guda tara da suka wuce ba a taɓa fashi ba ba tare Democrat ta ci ba. To amma kuma sai ya kasance duk da cin da ma Democrat ta yi a yanzu ɗin ma, wanda ya ƙara daga cikin lambar da Democrat ɗin take buƙata, sai ka ga ma tazarar ma ba yanda aka saba ba tsakanin Republican saboda dalilai da dama. Yanzu misali a kashi 55.7 watan cin a Democrat ya kasance a New York, sannan kuma a Republican kashi 44.3. Ma'ana iya mutanen da suka kada ƙuri'a na Democrat ya kama miliyan 4,204, na kuma Republican ya kama miliyan 3,359.
To yanzu wane irin yanayi ake ciki a nan inda kake, kamar misali me wane irin yanayi mutane suke ciki?
So saboda wasu A gaskiya da yake New York ta kasance da laƙani kamar wasu jihohin, ita Democratic state ce, jihar Democrat ce. To za ka ji gari ya yi tsit kamar an yi mutuwa, saboda mafi akasarin mutanen tsakiyar gari cikin gari suna da aƙida irin ta Democrat. Kuma sannan mazaunan cikin jihar New York ɗin gaba ɗaya da karkara yawanci waɗanda suke da ra'ayin irin Republican ne.
To muna
Amma yanzu tsakiyar gari da cikin gari ka ji tsit.
To muna godiya sosai Malam Ibrahim daga birnin New York na Amurka kenan. To bari kuma mu je wato jamhuriyar Nijar, inda mutane sama da miliyan 1.5 ne ambaliyar ruwan saman da aka yi fama da ita ta tilasta barin matsugunansu, kamar yadda wata ƙididdigar gwamnati ta bayyana. An dai bayar da wannan bayanin ne biyo bayan taro na 11 na kwamitin kare afkuwar ambaliyar ruwa na ƙasa, ƙarƙashin jagorancin ministan sufuri da manyan ayyuka, ƙarƙashin kuma jagorancin mataimakin shugaban kwamitin na ƙasa Kanar Manjo Salisu Muhammad Salisu. Ga dai rahoton da Cima'ila Isufu ta aiko mana daga can Nijar.
In ji rahoton, mutane 1,501,634 da abin ya shafa sun rarrabu a cikin gidaje 203,416 a duk faɗin ƙasar. Dangane da wannan lamarin ne, tsarin ƙasa na rigakafi da kula da matsalolin abinci ta hanyar cibiyar da ke kula da matsalar ƙarancin abinci ya ba da tallafi ga mutane 1,497,117 da abin ya shafa a yankuna takwas na ƙasar, kwatankwacin kashi 99.9 na waɗanda lamarin ya shafa, in ji rahoton. Wannan tallafin wanda aka gudanar a matakai 17 ya ƙunshi tan 19,042 na hatsi, lita 2,475 na mai, Kilogiram 11,998 na gishiri da kayayyakin abinci da ma waɗanda ba na abinci ba da suka haɗa da gidajen sauro 2,865, barguna 265, tabarmin leda 2,599 da kuma turamen atamfa 7,201 da waɗanda suka tashi a tsabar kuɗi sefa biliyan 8 da miliyan 185 da jaka 804 da rabi da dala 80 da suka hada da sefa miliyar 8 da miliyan 109 da jaka 683 da rabi da dala 80 na kayayyakin abinci da miliyan 76 da jaka 121 na kayayyakin da ba na abinci ba, kuɗaɗen da aka fitar daga bitulmani na ƙasa, kamar yadda zaman kwamitin ya bayyana. Kazalika za a ci gaba da ba da tallafi ga mutanen da abin ya shafa. Kwamitin ya tattauna kan ayyukan tallafi daban-daban da za a yi domin al'umma dangane da irin illar da ambaliyar ta haifa musu. Ta hakan ne kuma, in ji wannan kwamiti, duba da illa ambaliya kan ababen more rayuwa. Bayan tattaunawa, kwamitin ya ba da shawarar cewa ma'aikatun sassan da lamarin ya shafa su miƙa masa ayyukan da za su yi don farfaɗo da abubuwan da suka fi tasiri akan ababen more rayuwa tare da kiyasan abubuwan da ake buƙata don gudanar da waɗannan ayyuka.
A gaida Cima'ila Isufu. To da muka je Najeriya, ƙungiyar agaji ta Save the Children ta ce ƙarin yara miliyan 1 ne a ƙasar za su yi fama da matsananciyar yunwa daga nan zuwa watan Afrilu mai zuwa matuƙar ba a ɗauki matakin gaggawa ba. Ƙungiyar ta ce ambaliyar ruwa mai tsanani da ƙaruwar tashe-tashen hankula da ƙarancin abinci ke ƙara ta'azzara matsalar yunwa a ƙasar. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Aisha Aliyu Ja'afar.
Rahoton na ƙungiyar Save the Children ya nuna cewa yara fiye da miliyan 5 ne ke cikin barazanar matsananciyar yunwa, abin da ke nuna ƙaruwar kaso 25 cikin ɗari idan aka kwatanta da yadda abin yake a watan Afrilun bana. Ta ce bayanan sun dogara ne akan ƙididdigar sabbin alƙaluman da ta samu daga Cadre Harmonisé, wata babbar cibiya mai samar da bayanai akan matsalar yunwa a yankin Sahel da Afirka ta Yamma. Daraktan Save the Children a Najeriya, Duncan Harvey, ya jaddada a cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Talata cewa yara aƙalla miliyan 1.800 ne za su iya fuskantar tsananin rashin abinci mai gina jiki, wanda yanayi ne da ke raunata garkuwar jikin yara, ya mayar da cutukan da za a iya magance su zuwa masu hatsarin hallaka yaran. Ya ce akwai matuƙar buƙatar ɗaukan matakai don kawo ƙarshen wannan yunwa a tsakanin ƙananan yara da rashin abinci mai gina jiki da ke neman zama ruwan dare domin tabbatar da kyakkyawar makoma ga yara a Najeriya. Harvey ya kuma ce a tsakiyar damuna mai zuwa mutane kimanin miliyan 31.800 ne aka yi ƙiyasin za su fuskanci tsananin rashin abinci. A cewarsa, a shekara mai zuwa ana hasashen mutane miliyan 33 a Najeriya ba za su iya ciyar da kansu ba, a ciki har da yara fiye da miliyan 16. Harvey ya kuma ce yunwa ta ƙaru sosai a Najeriya a shekarun baya-bayan nan daga kashi 7 na al'ummar ƙasar kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙididdiga a shekarar 2020 zuwa kashi 15 a yanzu haka. Ya ce lamarin ya fi ƙamari a arewa maso yamma da Arewa maso gabashin Najeriya, inda ake ci gaba da samun rikice-rikice da hargitsa hanyoyin samun abin rayuwa. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Abujar Najeriya da Tilaberi a Jamhuriyar Nijar da Ngaoundéré a Jamhuriyar Kamaru. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, shafinmu na kai tsaye yana kawo muku bayanai akan abubuwan da ke faruwa na zaɓen Amurka da ƙirga ƙuri'u da aka fara kaɗa, wato waɗanda aka kaɗa. To madalla, idan muka sake koma kan zaɓen na Amurka, yayin da ake ci gaba da jiran sakamakon zaɓen shugaban ƙasar, abokin aikinmu Haruna Ibrahim Kakangi ya tattauna da wasu 'yan Najeriya mazauna birnin Minneapolis a jihar Minnesota kan yadda suka ji da kuma jiran tsammani na sakamakon zaɓe.
Ina tare da mutane biyu waɗanda dukkaninsu sun kada ƙuri'unsu a nan birnin Minneapolis na Amurka. Ya suna malamin?
James Rooney.
Sai kuma malami na biyu.
Ayuba Ɗan Tsoho.
To.
Yanzu gashi ana jiran sakamako, ƙuri'u sun fara shigowa, ya kake ji a ranka?
Ina jin daɗi, ina son in ga wane ne Allah zai bashi wannan shugabanci na wannan Amerika na wannan lokaci da ake nema.
To bari in ji daga Malam James, kai ya kake ji yanzu da ake jiran sakamako?
To, shugabanci daga wurin Allah yake. Mu dai mun riga mun kada ƙuri'unmu. Muna jira Allah ya zaɓi na shugaba wanda ya dace.
Gwamnati mai shigowa, kai a tunaninka menene ya kamata ta mayar da hankali a kai?
Ya kamata ta mai da hankali akan tattalin arziki domin abubuwan sun taɓarɓare, musamman akan talakawa. In ka duba yau a kasuwanni daban-daban, rayuwa ya zama da wuya. Mutane ba su iya su siya abinci da ya kamata kamar yadda sun saba.
To, Malam Ayuba, kai me kake so kaga gwamnatin da za ta shigo ta mayar da hankali?
Eh to, gaskiya ta kawo zaman lafiya a duk duniya ma gabaki ɗaya, ba wai just a nan ƙasan Amerika ba. Idan har Allah ya sa ita wannan sabuwar gwamnatin ta shigo, yaƙe-yaƙen nan da muke gani a ƙasashen duniya muna son ta tsayar da ita, especially a ƙasashen nan da muke gani a TV dai ana nuna da sauransu, su tsayar da wannan abu.
Amma abu ɗaya ban ji kun yi magana a kai ba shine ana maganan batun baƙi da suke shigowa nan ƙasar ya mamaye batun kamfen kafin wannan zaɓe. Kai menene ra'ayinka, me kake so ka ga an yi?
A maganan baƙi kam, da ita Democrat ɗin da ita Republican ɗin gabaki ɗaya duk abu ɗaya ne suke tafiya, kuma wallahi ba wasa nake maka ba, dukkansu ɗaya suke. Duk wanda ya shigo the same thing ne, ba wai akwai wani bambanci ba ne a cikin abin da suke yi. Kaga abin da suke nufi maganan baƙi shine suna so in dai za ka shigo ƙasar nan ka bi hanya wadatacciyar hanya wanda cewan ka bi Ita doka.
Wanda ta doka kenan. To, Malam James, kai menene ra'ayinka kan baƙi da suke shigowa ƙasar nan da abin da ya kamata gwamnati mai shigowa ta yi?
Eh to, gwamnati su yi sausauci domin akwai dokoki da suka sa a ƙasa akan yadda mutane za su shigo wannan ƙasan wanda suke da nauyi ko kuma zan ce suna da tsauri. Ya kamata su mutane da suke fitowa daga wayannan ƙasashen suna shan wahala ne, suna neman sauƙi ne.
James Rooney da Ayuba Ɗan Tsoho kenan, wasu 'yan Najeriya mazauna birnin Minneapolis a jihar Minnesota ta Amurka. To idan muka sake koma Najeriya, gwamnan jihar Bauchi a ƙasar ya ce duk wani yunkuri na tabbatar da ƙudurin yi wa dokar harajin kaya gyaran fuska, to tamkar ƙara jefa yankin arewacin ƙasar ne cikin talauci. Sanata Bala Muhammad na babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ya ce kamata ya a tattauna tsara yadda harajin ba zai tauye wani ɓangare ba. A tattaunawar su da Zaharaddin Lawan, ya ce matsayar gwamnatin tarayya ba ta yi abin da ya kamata ba, to za su haɗa kai da dukkan masu ruwa da tsaki domin tabbatar da cewa ƙudurin gyaran dokar bai kai ga gaci ba.
Haraji dole ne ya kamata a tuntuɓi National Economic Council, wato majalisa na koli na tattalin arziki wanda mataimakinsa yake shugabanta, kuma da aka kawo ba a ƙudurin siyasa ba, ba na jam'iyya ba, dukkanmu muka ce wannan bai kamata ba saboda zai talauta jihohin arewa da waɗansu ma a kudu wanda ba su da helkwata na waɗannan manya-manyan kamfanoni da suke biyan haraji. Kuma ko ana biyan haraji, idan ya kasance wato kamar kamfanonin sadarwa wanda ba nan ba mu muke amfani da waya, to harajin sai dai a ba da su inda ka helkwata yake. To kaga an daɗa talautar da mu. An yi kiyasin cewa jihohin arewa kamar ni ba zan samu abin da ya wuce biliyan 2 ba. Kuma albashi na yanzu A wata.
A wata kenan.
To yanzu kaga an yi haka ba za mu iya biyan albashi kenan. Muna biyan biliyan 4, biliyan 3. To ƙananan hukumomi suna biyan biliyan 3, biliyan 3. To in aka yi haka dama ba mu samu komai daga wajen tatan man Najeriya saboda irin ƙudurori da aka kawo a baya aka sa bashi akan gidan man.
Amma duk da haka shi shugaban ƙasa ya ce ƙudurin yana nan a gaban majalisa sai an kai an bi dukkan ka'idoji.
Shi ne nake kai ka. Da muka zauna muka ce to a jawo a janye shi mu zo mu tattauna. Ai kudurin shi ne za a tara wannan harajin, ba wai ba za a tara shi ba, amma kashi 60 zai tafi daga derivation inda wannan su kaga kuma ita gwamnatin tarayya sai ta kiyarma kanta ba ta ɗiba da yawa ba don ta ba da wayannan jihohi wanda yawancin su a kudu suke. Kuma daga ƙarshe mu ba za mu samu komai ba, bayan mu ne dama ake amfani da mu kaman kasuwa a arewa da ashana da komai mu muke saya. In waya ne aka kawo mu muke biya mu sada zuwa Lagos, amma da yake halkwatan ba a nan ba ne ba za mu samu kuɗi mai yawa ba. Sai muka ce a fito da shi a sake tattauna a gyara a ƙara yadda za a samu kuma a yi adalci.
Shi adalci shine jamhuriya muke, ƙasa ɗaya ne, bai kamata a tauye wani gefe saboda wasu gefe su ci amfanin gajiyan haraji ba. Amma ya ce ya ƙi, saboda haka yanzu dabara ya rage a gare mu. Mu ma muna da mafita watakila ta hanyar 'yan majalisun mu wanda suke suna da yawa, za mu yi ƙoƙari mu musu magana mu ga cewa wannan ƙuduri da aka kai majalisa bai tasiri ba. Saboda mutum ya ce zai kashe ka, dole fa sai ka yi bundun-bundun, ba za ka miƙa wuyanka kawai a yanka ka ba, don wannan kisa ake so a mana na gilla. Muna kiran shugaban ƙasa ya duba fa gwamnati, musamman ma a demokradiyya, gwamnatin mutane ne, kuma mutanen nan wakilansu gwamnoni da sauransu har da mataimakinsa, mun ce wannan bai yi ba, a gyara. Ya kamata ya abin da za a yaba shi ba a ƙi shi ba.
Gwamnan jihar Bauchi kenan, Sanata Bala Muhammad. To yanzu kuma ga Bilkisu Babangida ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
Matsakaicin farashin shinkafar da ake shigowa da ita daga waje zuwa Najeriya ta yi tashin goron zabi da kashi 144.77% a yayin da gwamnatin ƙasar ta jinkirta aiwatar da manufofinta na cire haraji wa kayan abincin da ake shigowa da su, a cewar rahoton zababbun kayan abinci daga hukumar lura da ƙididdiga ta ƙasar. A watan Yulin wannan shekarar ne gwamnatin Najeriya ta sanar da waɗannan manufofi na kwanaki 150 na shigar da kayan abincin da za a ɗage wa harajin a yayin da take ƙoƙarin shawo kan matsalar tashin farashin kayayyaki da ke ciwo 'yan ƙasar tuwo a ƙwarya. Malam Muhammad Nura wani magidanci ne a garin Kazaure, jihar Jigawa, arewacin Najeriya, da ya koka da matsalar tashin farashin kayan abincin da cewa.
Shinkafa yanzu da ake saye ₦500, ₦3,500 ta Hausa, ta Bature kuma kusan ₦5,600 da 700. Yanzu abin da muke sayan buhu ₦120,000, wani wuri da 25. Garin kwaki da ake gani ya zama na talaka, yanzu kuɗin kwano a da shi ne kuɗin gwangwani ɗaya, ya fi ƙarfin ɗan adam. Wake ta ma wannan ba a magana. Taliya katan ɗinta kusan 20,000, 21,000. Yanzu masaran ma ta gagari ɗan adam. Naman miya ma'aikaci sai wata, yanzu watan ma ya gagari ma'aikaci ya ci naman miya.
Yanayi mai tsananin bushewa a arewacin Ghana da aka samu na tsawon watanni 3 ya yi mummunan ta'annati wa amfanin gona tare da haifar da tashin farashin kayan abinci a birnin Tamale. Farashin kayan abincin ya linka a cikin watanni 2, da hakan ya sa iyalai da dama gaza saye kamar yadda suka saba, tare da haifar da matsin tattalin arziki wa 'yan kasuwa da masu saye a yankin na Tamale. Ma'aikatan kamfanin kere-keren jiragen sama na Boeing a Amurka sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da sabon tayin kamfanin na biyan su ƙarin albashi, wanda ya kawo ƙarshen yajin aikin tsawon makonni 7 da suka yi da ya haifar da mummunan nakasu ga harkokin kamfanin. A sabuwar yarjejeniyar za su samu ƙarin kashi 38% na albashin a cikin shekaru 4 masu zuwa.
Ta gaida Bilkisu Babangida, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu shiga cikin shirin. Yau ma dai za a ci gaba da wasa na horo da Champions League da za a yi karawa tsakanin Club Brugge da Aston Villa, Shakhtar Donetsk da Young Boys da na Bayern Munich da Benfica Jamus. Wannan shine wasa na 11 da za su yi tatabar za su kanun sin da Bayern Munich ta yi nasara 7 da canjar 3. Rabon da sada Champions League tun kaka 2021-22 inda Bayern Munich ta je ta dura 4-0 ko a Portugal, sannan ta yi nasara 5-2 a Jamus.
Sunana Sunusi Bandasa mai Bayern Munich. Insha Allah kawai za mu ci su ne, saboda duba ga kaga wasu suna ganin tunda Barcelona suka ci mu to kamar mun zo madakata ne, mun zo ƙarshe ne a wannan kofin. Mu kuma wannan kofin mun riga da mun saba buga ta, yau kuma muna gida ne, insha Allah da mu ci Benfica.
Sanusi Bandasar kenan mai goyon bayan Bayern Munich. Haka kuma za a fafata tsakanin Sparta Prague da Brest, Feyenoord da Red Bull Salzburg da na Inter Milan da Arsenal Italiya. Karo na biyu da za su ke cire ni a tsakanin su tun bayan 2003 da 4. Inda Inter ta je ta ci 3-0 ko da Highbury, sai Arsenal ta ɗauki fansa Italiya da cin 5-1.
Sunana Dazumi Tanko mai Arsenal. Da yake dai mun saba cin Inter, amma dai da league kamar su a Italy haka ba su cika ba mu wahala ba, amma dai insha Allah ina ga mai cin Inter a gidansu insha Allah, saboda muna da gogaggun yan ƙwallo kuma muna da defendu kamar da suke ji suna da defendu, muna da defendu.
Sunana Suleiman mai Arsenal. Ina da ɗan kwarin gwiwa matuka saboda in ka duba rashin ƙoƙarin da bana yi a league sosai, ina da 'yan matsaloli ne. Amma yanzu 'yan wasa na kowa ya dawo, muna shirye, ina ga zan bi su har gida in je in yi wuji-wuji da su.
Wasu magoya bayan Arsenal kenan yan dagwai-dagwai samarin Arteta jikokin Arsene Wenger.
Idan an jima ma da akwai karawa tsakanin Paris Saint-Germain da Atletico Madrid.
Suna na Awwal, magoya bayan PSG. Wannan wasa a yau da dami da Atletico Madrid, insha Allah winning nake kawowa. Duba da irin wasan da muka yi da asalin, mun dan samu tseko, an dan samu wasu matsaltsalu. Amma wannan ba shi zai kawo ƙarshen mafarkin mu na lashe wannan kofin da za mu dan buga ba.
Awal mai goyon bayan PSG kenan. Sauran wasannin da za a buga yau ɗin nan, Stuttgart da Atalanta, da wanda Red Star Belgrade za ta karɓa kuncin Barcelona. Wasa na takwas da za su yi a gasar zakarun Turai kenan, inda ƙungiyar Spaniya ta yi nasara uku aka doke ta wasa biyu da canjiras biyu, rabon da sadu tun 1996-97, bayan da suka tashi ɓaci gida da waje a Euro Cup Winners' Cup.
Sunana Abu Ammar mai Barcelona. Ina tsammanin za mu iya cin su ƙwallo daga biyar yayi sama, in ka duba da su ƙaramin team ne, kuma Barcelona yadda take form yanzu a wannan yanayi, ina tsammanin za mu iya cin su ne daga ƙwallo biyar yayi sama, amma ba dole mu iya hana su sa ƙwallo ba.
Abu Amar kenan mai Barcelona gidan bankashi. A jiya an sharara ƙwallo 30 a wasan Champions League da aka buga. Daga ciki PSV ta doke Girona 4-0. Ita ma Liverpool haka ta doke Bayer Leverkusen da cin 4-0. Da wanda Manchester City ta kwaso 4-1 Sporting da kunnen doki 1-1 tsakanin Lille da Juventus. Da wanda AC Milan ta je ta ci Real Madrid 3-1 Spaniya. Karo na biyu a jeren kenan da Real ta rashin nasara a gida bayan 4-0 da Barcelona ta doke ta cikin watan Oktoba a wasan El Clasico. Neymar ya yi watsi da batun cewa ya ƙara jin rauni a wasa na biyu da ya buga Al Hilal a bana bayan jinyar shekara ɗaya da ya yi. An sauya dan wasan Togo Brazil mai shekara 32 saura minti 4 a tashi da ƙungiyar Saudi Arabia ta ce Esteghlal ta Iran 3-0 da Champions League ta Asia ranar Litinin. Neymar ya ji rauni a wasan da Brazil ta kara da Uruguay Oktoban 2023, wasa bakwai kaɗai ya yi wa Al Hilal tun bayan da ya koma buga gasar Saudi Arabia daga Paris Saint-Germain Agustan 2023. Novak Djokovic ba zai buga ATP final ba a birnin Turin na Italiya sakamakon jinya. Ɗan ƙasar Sabiya, zakaran gasar karo bakwai mai riƙe da kofin bara, shine doke Jannik Sinner a wasan ƙarshe. Wannan shine karo na biyu da za a gumurzun ba shi ba wasannin tun daga 2007 da ya fara halarta. A yau Laraban nan za a fara damben gargajiya a jihar Sokoto a filin Suko a Gigin Stadium. Kuma ƙungiyar Young Traditional Boxer ita ce za ta ke gudanar da wasannin. Karan farko da za a dawo da damben gargajiya a jihar ƙarƙashin shugaba Ahmed Dan Sokoto. To ko waɗanne damben za a fara daga yammacin yau?
Akwai dambe tsakanin Garkuwan Cindo da Alasan. Garkuwan Cindo ya ce shi sarki ne, kuma ya ce ya dawo, ya ce martaba ce da ɗaukaka ce ta dawo. Shi ko Alasan yaro ne mai lokaci yanzu. Shi ko ya ce mai wa a sarki Garkuwan Cindo, kuma har Sokoto da an kaci a garin Mamman Dan Sayin nan. To kaga yaƙi ya taho cikin Sokoto, don haka za a yi dambe tsakanin Garkuwan Cindo da Alasan. Sannan akwai Mashiki Autan Mamman. Akwai Bahago Mai Takwasara, dambe 12 kisa ɗaya. Bahago Mai Takwasara ya kashe Autan Mamman kisa ɗaya. Don haka Autan Mamman lokaci ya taho nan gidan Mamman Dan Sanyi na shi mai da martani. Dambe na uku, Yayan Tarasa da Alikanin Bello, Sarki Alikanin Bello. Na ce mai in ya yadda girma ne sake waɗo yana ɗebe mai sarauta, don da ma na adda darajar sarauta, duk inda ka ji ana sarauta nan take. Shi ko Musa yayan Alikanin Bello ne. Don haka Audun Tunga sun taɓa dambe Katsina, na ga wanda an kai. Ka zo ka ga ƙato da ƙato, ka ga ƙarhi da ƙarhi. Na faɗa musu kwayi kunya nan ya gama kunyar duniya. Sannan akwai ƙananan matasa, za mu yi muku dambe kullum, za a yi dambe biyar, shidda, bakwai. Amma dai waɗannan su ne ki kowane su mun aza musu ₦300,000 uku. Kuma ni abin da nace, duk wanda ya buge shi da 300,000, ba a ba ko ɗari, don kowa ya tashi tsaye shi ba kai da yaƙi.
Ahmad Dan Sokoto kenan. Da zarar an yi bikin buɗe gidan, za a ci gaba da dambatawa kowace rana a filin Suko a Gigin Stadium a jihar Sokoton Najeriya. Bar na karkare da sakamakon damben da aka buga a jiya gidan wasa da ke Ado Bayero Square Kano, Najeriya. An ta canzar a wasan tsoffin kaya tsakanin Rocket da Shagon Mada, sai wasan da dan manya ya nasara akan dan dabar Autan Dan Bunza, da wanda Autan Mamman Masheki ya bige Gali Shagon Dogon Auta. Kai ga yan dambe, rauni targade, karaya, Allah ya kare.
To a gaida Mamman Skifa, a kuma gaida Badamasi Abdulkadir Muktar, a kuma gaida Lawal Nuhu Suleiman. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan alkhairi gare ku daga nan sashen Hausa na BBC.